Jama'a, barkanmu da warhaka. Malam Android ya nemi muku fatan alheri. A yau Malam Android yana ɗauke da dalilai guda biyar da ya sa wayar iPhone ta fi ta Samsung. Ko kun taɓa ganin wannan, ko kun taɓa jin wannan tambayar cewar me yasa mutane suka auri wayar iPhone sama da wayar Samsung? Me yasa mutane suke burin son su mallaki wayar iPhone? A yau za mu ji dalilai guda biyar da watakila za su iya zamantowa amsa. Dalili na farko shine brand name. Me ake nufi da brand name? Wato wannan suna na Apple, Apple products, ya zamanto ya yi tasiri a zukatan mutane, wanda hakan ya sa kowa yake so ya ga ya mallaki wannan abun. Wato ta kai masana suna cewa ba komai kamfanin Apple suke siyarwa ba face sunansu. Ba wai wayar iPhone kaɗai ba, ko iPad ko Mac da sauran ayyukan da suke da sauran abubuwan da suke yi, ba wannan ba ne kaɗai. A'a, sunan da ya zamanto ya yi tasiri a cikin zukatan jama'a, ta kai ta kawo wajen biki da wajen al'adu da wajen taruka, mutane sukan so su nuna suna ɗauke da wayar iPhone. Za ka ga hatta case ɗin da ake saya wayar iPhone an rarake inda hoton wannan Apple ɗin yake domin ya nuna maka cewar yana ɗauke da iPhone. Haka idan yana ɗauke da iWatch na Apple, shi ma za ka ga yawan ɗaga hannunsa ya ƙaru. Har wani ɗan competition ake yi, wai a ɗora waya ta iPhone a ce magani taka za ta tsaya. Wannan shine bambancin wannan iPhone ɗin da waccan iPhone ɗin, kasancewar wayoyin suna kama da juna. Dalili na biyu, user interface. Ko shakka babu, user interface na iPhone gaskiya ya sha bamban da na wayar Samsung. Domin me? Abu ne wanda tun tale-tale haka aka fara shi kuma bai samu canji ba. Kowa da shi yake amfani, kowa ya gane shi ya kuma saba da shi. Kuma da zarar ka buɗe home page na iPhone, za ka ga cewar abin da ka saba gani dai shine, ba wani sabon abu ba. Kuma ga su nan suna jiran ka ka ba su umarni su aiwatar. Ba ta buƙatar ka shiga can ko ka fita ta can. A'a, straight forward. Wannan shi ma wani dalili ne da ya sa mutane suka ga wayar iPhone ta fi musu sauƙin yin amfani da shi. Dalili na uku muna ce masa ecosystem. Menene ecosystem? Ecosystem shine wato ya zamanto in kana amfani da products na Apple, kana da iPad, kana da Apple Watch, kana da iPhone, kana da Mac da sauransu, ko smart TV ɗinsu, zai zamanto duk abin da ka fara yinsa a cikin iPhone Watch ɗinka, za ka iya ci gaba a kan iPad ɗinka. Misali, ka dawo gida, iPhone ɗinka ya kusa mutuwa, ka ɗora shi a caji, kawai sai ka ɗau iPad ɗinka ko ka buɗe MacBook ɗinka, kawai za ka ci gaba da inda ka tsaya. Browsing kake yi a can, ko waya kake, ko text message kake yi, kawai ci gaba za ka yi, ba ka buƙatar ka ce ka tsaya. Wannan gaskiya abu ne mai ƙarfi kuma mai muhimmanci, musamman ga ma'aikata, domin yana taimakawa wajen ingancin aiki. Ba kuma ko a ina za ka samu irin wannan ecosystem ɗin ba, wato gamayyar gaba ɗaya Apple products a cikin wani console wanda a ko ina kake za ka iya ci gaba daga inda ka tsaya. System update ko kuma mu ce software update. Wannan ma wani dalili ne mai ƙarfi wanda gaskiya Apple sun yi fice, domin me? Sukan riƙe wayoyinsu tun daga tsofaffin, misali yanzu tun daga iPhone 6 har zuwa iPhone 13, in za su baka update na software wanda ya haɗa da kariya daga masu kutse da kuma security da yake cikin wannan system ɗin, za su ci gaba da kula da shi har tsawon waɗansu shekaru. Wannan shi ya sa Zamanto mutane sun samu nutsuwa domin suna da babbar kariya da wani shinge da zai kare su daga rasa wasu abubuwa nasu masu muhimmanci daga masu kutse. Wannan dalili gaskiya ni kaina na yaba masa. So dalilinmu na ƙarshe, ina fatan dai da Allah, ina fatan an yi subscribing. Yawwa, in baka yi ba danna danna. To, mu ci gaba. So dalili na ƙarshe wato shine resale value. Resale value. A Apple products gaskiya suna da abin da muke cewa da Hausa second hand value. Ko gaskiya suna da wannan ingancin. Domin me? Idan ka zo sai da kayan Apple, za ka sai da su da daraja. Ba kasuwarsu ba ta faɗuwa wanwar. Ni ɗin nan shaida ne, na sai iPhone 6s akan wasu adadi na kuɗi, ta shekara 2 a hannuna, da na koma zan sai da ita, daidai kuɗi na aka dawo min da shi. Wannan ai ba ƙaramin ci gaba ba ne ba. Kuma wannan ya sa hakan ne saboda ingancin kayansu, sannan ba sa compromising, ma'ana ba sa rage wa kayansu quality. Mutane sun aminta da haka. Wayannan su ne dalilai guda biyar da muka kawo wanda muke ganin cewar wayar iPhone ta fi ta Samsung. Amma ta yiwu kana da wayansu dalilan, don haka ka saka su a nan comment section domin mu gani. Na gode da saurara ta da aka yi. Naku Malam Android, ku huta lafiya.